Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji magoya bayan mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin sun yi barazanar maka gwamnatin jihar Kano a kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Magoya bayan mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin sun yi barazanar maka gwamnatin jihar Kano a kotu idan bata janye zargin da ta yi wa sanatan na tunzura matsalolin tsaro a jihar ba. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da daraktan social media na Sanata Barau Bashir Yusuf ya fitar. Sanarwar ta bayyana damuwa kan yadda gwamnatin Kano ta umarci jami'an tsaro da su kama Sanata Barau da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan zargin tunzura hare-haren 'yan bindiga a wasu yankuna, abin da magoya bayan sanatan suka bayyana a matsayin siyasantar da harkar tsaro. Sanarwar ta ce magoya bayan sanatan sun buƙaci gwamnati da gabatar da hujjoji kan zargi ko kuma ta maka ta a kotu. Sanarwar ta kuma ce Sanata Barau yana daga cikin manyan masu tallafawa sashen tsaro a fuskar kayan aiki da gina ofisoshin 'yan sanda. A wani hannu kuma ku ji masarautar Shelleng ta gudanar da bikin naɗin sabbin masarautu biyar a fadar Amma Shelleng da ke karamar hukumar Shelleng ta jihar Adamawa. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da masarautar Shelleng ta fitar. Sarakunan da aka naɗa su ne Ɗan Isan Shelleng, Ɗan Isan Shelleng, Ɗan Iyan Shelleng, Mai Dalan Shelleng, magatakardar masarautar Shelleng da kuma Yariman Shelleng. Sanarwar ta ce taron ya samu halartar jami'an gwamnati da shugabannin al'umma, inda aka yi kira ga waɗanda aka naɗa da su bayar da gudummawa ga ci gaban masarautar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.